Chers abonnés de la page Kokowa TV, bonsoir. Donc aujourd'hui, nous sommes à la fin de la cinquième journée de la 45e édition Kokowa Sabre National Dosso 2024. Donc aujourd'hui, nous allons échanger un peu avec Zakirou Zakari suite à sa défaite contre Aibo Hassan qui était son ami. Vous allez entendre de sa bouche. Salam alaikum, Zakiru, barka.
Barka, wa alaikum salam.
Muna lahiya.
Aya lau.
To madalla. Donc Zakiru, lokacin da kun kai kokowa da Aibo Hassan, mutane a baya suna ta magana. Mutane na ce wai abokinka ne, ka bar mishi kokowa ne. Ya za ka ce musu?
To, ka san mutane ba a iya hana su haɗi kwa. Mai kokowa ita kuma abin da Allah ya ce ai shine aka yi. Wannan babu zancen na bar mishi. Tunda ya zo na zo, kuma kowane duk da akwai abutan mu, kowa ya zo nema, kuma kowane yana son ya faranta ma 'yan jiha ta kenan, babu zancen na bar mishi, wannan babu shi. Ban bar mishi ba, kada ni na yi.
Rabo ne ya yi.
Rabo ne ya yi.
To madalla. Bayan wannan kuma, mutanen ƙasar Nijar da yawa sun sa tsammani a kanka da bana kai ne za ka yi final, dai kai ne suke gani, amma Allah bai sa haka nan ba. Me za ka gaya musu?
To, wannan abun kun san kowane lokaci akwai shi, ko cikin wace irin wasa ana ganin cewa a wani ana ta mai kai labari. To kuma shi abin da Allah ya yi ba a san komai na ba. Kenan abin da Allah ya yi shine za a yi. Kai ko ka ɗauki, kowa ya taho da niyya, mu duka kowa da niyya ya zo. To kuma kowa ka duka da shi yana neman ya kada kana. To ka gani baka da garanti na cewa kai ne za ka yi abu. Me abu ne wanda cikin wasa duk kullum akwai favori. Wannan ana favorisant wa'ansu wanda ana tsammani. Mai in Allah bai yi ba kuma sai a yi hankuri.
Sai a hankuri, tabbas haka ne.
Vraiment ta bana ita dai Anila dai muna da ɗan kokowa biyu jihar mu, muna sa ran insha Allah.
To madalla, Allah ya ba sa. Bacci wannan, Zakiru, mutanen Nijar da gaba ɗaya, wani kira ne gare ka, gare su, saboda mutane suna jiran su ji daga bakinka wasu maganganu, saboda ka san maganganu da yawa aka ta yi a kanka. Mutane har suna dokan ka wani kamar wani iri kwa, kamar mutane suna dokan ka kamar wani mai girman kai, wani mai magana da bai da amfani kwa. Irin wannan, me za ka gaya musu?
To wannan abubuwa wanda wa'ansu mutane suka dibi na da shi ya samo asali daga wajen wasu magunguna na shayi saman TikTok da suka yi ga harkar siyasa. Shine bon, wannan abubuwan na kama kasan rayuwa, kowane irin mutum da irin halayen shi. Ni mutum ne wanda ban rena mutum kowane ne. Mai ina kama abin da ke ra'ayi in na gaskiya na, kamar ban so dole dole mutum ya ce sai ya sake mini ra'ayi kwa. Mai sinan ni mutum ne wanda duk wanda ya sani bai sani da wani lalan hali ba, ko mene ne zan yi, ni ina shi ne bisa gaskiya ta. To kuma an ce mai gaskiya bai waɗuwa, gaskiya ba ta ya ga banza. Duk ƙaryar da mutum zai je yayi, ya je yayi. Kullum mutum il faut rester bisa gaskiya. Wannan shine ni na, in dai na riƙe gaskiya, duk yadda za ka ɓata ni, ɓata ni. Ni dai duk wanda ya sani bai sani da wani lalan hali, wanda kuma zai ce maka ni wani lalanci gare ni, to mu da shi peut-être ya yi problème. Me aka san hakan, ni ban da matsala, ni ban da matsala, tunda ai yanzu ka gani gashi ina ta kan maido ni cikin arène ka ce kana son ka Kuma ban sha ba ko ban sha ba ko.
Tabbas, ban ma tsammani ba.
Voilà.
To, kaman ya ne lamarin tsakaninka da abokan 'yan kokowanka?
To abokan kokowa abokan wasa na duka, ana gaisa juna, ya haɗu da dama daga ciki ana da labarin juna, wa'ansu kuma ba a labarin su. Mai duka inda aka haɗu, duka inda aka haɗu sai an tsaya an kula juna, an ba juna muhimmanci, an tarbi juna. Don wannan abokan wasa, su wannan abokan wasa na, in an zo wurin wasa, wannan abubuwan duk da aka yi su wannan na wasa na, dole ne akwai su, akwai su cikin tahiya.
Tabbas. To haka ne.
Ay ga ba kayna kayna.
Fofo matarin, ay ga ba, ay ga ba, ay ga waani Zarma sanni kayna kayna, et cetera.
Merci beaucoup, Zakirou. Merci beaucoup.